Abubuwan da ko da wasa kake ma namiji shi, because idan kika yi mashi shi, idan kika ma namiji wannan abun, to gaskiya ba kowane namiji bane zaki mishi wannan abun ki samu yadda kike so. Mata da yawa sun yi wa'innan abubuwan kuma an ta samu failure da yawa, da yawa, da yawa, da yawa. Wallahi maza da yawa suna cutar da mata saboda wannan abubuwan da yawa. Amma here are some few things saboda 'yan mata masu tashiwa da kuma waɗanda suke zama so weak in love. Akwai wanda idan suka fara soyayya, wallahi suna zama so weak, so dumb, ba su iya taɓuka ma kansu komai ba, ba su iya yi ma kansu komai. Soyayya na maida su wani kala, sai su dinga yin wani abun da at the end of the day za su zo su regretting kansu. Abu na farko shine, namiji, kar ki yadda ko da wasa ki sacrificing kanki saboda shi, ki pausing ɗin rayuwanki saboda shi, ki hana kanki rayuwa saboda shi. Na farko shine, misali a ce mata, 'yan mata da yawa masu hana masu a ba su kuɗin makaranta, su biyan kuɗin makaranta su ba samarin su. Stop doing that. Kar ko da wasa kar ki yi ma namiji irin wannan abu. Kar ki yi tausayin da namiji har cewa za ki pausing rayuwarki saboda shi. Namiji wallahi ko a cikin ƙasa ne zai iya rayuwa, ko a cikin desert a ce babu wani, duk wani irin wahala, namiji zai iya rayuwa kuma ya surviving. So ba hurumin ki bane ba ki ce wai ke tunda iyayen shi sun kalle shi sun kyale shi cikin halin da suke yake ciki, ke ma ki kalle shi, ki taya shi da addu'a, komai zai warware. Kar ki ce namiji wai ke ga mai kuɗi can zai aure ki, zai kyautata ma rayuwanki, ki ce wai ke dole dole sai wannan talakan nan shi zaki aura. Ba wai ina zagin talaka bane ko ina kushe talaka, a'a, ku fahime ni. Shi talaka, namiji talaka, baki taɓa gane humbleness ɗin shi, baki taɓa gane loyalness ɗin shi, baki taɓa gane son amanin da yake riƙe amanin shi, capacity shi a cikin zuciyanki, a cikin zuciyan shi, sai yayi kuɗi. Shi talakan namiji wallahi sai yayi kuɗi zaki gane sahihin halin shi. Duk wannan son, duk wannan abin da kika yana miki, duk wannan kaskantar da kai da kika yana miki, dan ba shi da shi ne. Yana yin kuɗi ne zaki gane real shi waye. Namiji yana yin kuɗi, most especially mazan Hausawa, ku yi haƙuri, mazan Hausawa ba kwa kyautawa. Namijin Bahaushe, a lokacin da kika sacrifice rayuwanki akan shi, a lokacin da kika nuna mishi soyayya, a lokacin da kika nuna zaki iya die for him, zaki iya mishi komai, a lokacin wallahi sa'a yake nema. Ke ce yar banza in ya samu sa'a. Yana yin kuɗi, ke kin zama yar iska, kin zama banza. Kai, kafin yayi kuɗin ma, maimakon wani ya nuna miki so da ƙauna a cikin wannan lamarin, a lokacin ke kika zama abin renawa, abin wulakantawa. Maimakon wasu ƙasashen da suka ci gaba, lokacin da kika proving ce musu cewa kina son su, kina ƙaunar su, you can die for them, you can kill for them, you can take a shot for them, to lokacin za su riƙe ki amana, za su tausaya ma rayuwa.
Ina masu cewa na sha amfani da magungunan ƙara girma azzakari amma burana baya ƙara girma? Ina masu cewa ni jini na yana da ƙarfi, kowane irin magani na yi amfani da shi azzakari na baya ƙara girma? Ina masu cewa ni idan na yi amfani da maganin ƙara girman al'aura, daga na daina amfani da shi sai ya koma yanda yake? Shin ka taɓa yin amfani da wannan product ɗin, wannan set ɗin mai ukun nan? Wannan sahihin magani ne na ƙara girman azzakari. Tun da na fara sai da wannan product din, ban taɓa samun complaint daga any customer that said, "Alpha, na yi amfani da wannan, burana bai ƙara girma ba." Yana ƙara girman azzakari, yana ƙara ƙauri, sannan yana ƙara tsayi. Kun gan shi, kun ga yadda yake. Set ɗin mai uku ne: akwai na sha da shayi, akwai na shafawa, sannan akwai na ruwa. Sannan baka buƙatar maganin sanyi idan har za ka yi amfani da wannan set ɗin. Yana da kyau sosai, guarantee. Idan na ce muku guarantee, ina nufin guarantee, tested and trusted. Yana da kyau wannan set ɗin sosai sosai sosai.
Saurin kawowa guda uku, dukkan su ba cuta bane, ba matsala bane. Idan kana fama da su, to kada ka ce kanka mara lafiya, lafiyanka kalau. Na farko, idan kana saurin kawowa a cikin mafarki, idan kai mafarkin cewa kana mu'amala da mace, sai ka ga cewa kana taɓa ta ko kuma kana kallon ta kawai, shikenan sai kai saurin kawowa, to kada ka ɗauka cewa matsala ce tare da kai, lafiyanka lau. A fa cikin mafarki ne za ka yi mafarki na minti 1, amma kuma sai ga cewa in a zahiri ne kamar kai mafarki na awa 5 ko na awa 10. Saboda haka babu wani abun da ke faruwa a cikin mafarki irin wannan na gaskiya. Sa'an nan na biyu, idan kana istimna'i sai ka yi saurin kawowa, to nan ma kada ka ɗauka cewa kana fama da matsala ta saurin kawowa. A'a, lafiyanka lau, domin shi hannunka daban yake da gaban mace. Yadda zaka jima a gaban mace ba haka ne zaka jima a hannunka ba. Saboda suna da bambanci kwata kwata, ma layin ma ba ɗaya bane. Saboda saurin kawowa da zaka yi yayin amfani da wani abu.
Ko hannunka bai nuna cewa za ka yi saurin kawowa a lokacin da ka yi aure. Na uku kuma shine saurin kawowa bayan ka ɗauki tsawon lokaci ba ka tare da iyalinka. Misali kamar ka yi tafiya, ka yi sati ɗaya, ka yi sati 2 ba ka nan, to fa kana dawowa to ka shirya, tabbas kuwa abun zai daɗi amma kuma za ka kawo da wuri.